Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Mai sauraro, a gyara zama domin dai jin cikakken rahoto dangane da wainar da ake toyawa a kafafen sadarwa na zumunta na zamani, wanda suka haɗa da Facebook, Twitter, har ma da Instagram. Mai sauraro, ba iya nan ba, hatta teburan masu shayi, rumfunan kasuwanni da kuma sauran majalisu waɗanda mutane ke zama domin dai tattauna al'amuran da suka shafi yau da kullum. Mai sauraro, kamar dai yadda kuke gani cikin hotuna, fitattun mutane ne a arewacin Najeriya, sannan kuma a jihar Kano. Waɗannan mutane a iya cewa su ne ƙashin baya na siyasar arewacin Najeriya baki ɗaya. Sun haɗa da shugaba kuma jagora, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake wa laƙabi da Madugu uban tafiya, waɗansu kuwa suna ce masa Mahadi mai dogon zamani. A gefe guda kuma akwai takwaransa Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam. Sannan a gefe guda akwai Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano a halin yanzu. Sannan akwai shakundum gaba ɗaya, wato shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda aka fi sani da Asiwaju. Mai sauraro, cece-kuce na ci gaba da ɓarkewa tun bayan ɓullowar wani labari kan cewar shugaban jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya shirya tsaf domin dai yin hijira daga jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi zuwa ga jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. To dama dai waɗansu sun ce wannan abu a harkar siyasa sam ba abu ba ne sabo, domin kuwa duk da irin gaba da kuma rashin jituwa da ake da shi tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau. Haka nan aka gansu daga baya sun ɗinke, sannan kuma Shekarau ya dawo tafiyar shi, wato ainihin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗin, a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi. Da wannan ne masana sannan kuma waɗanda suke da fashin baƙi da sani a ɓangaren harkar siyasa ta Najeriya suka ce wannan abu da ake tunani ko ake zargin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka iya yi ba sabon abu ba ne. Sai dai waɗansu da suke kallon cewar bai kamata ba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma waccan jam'iyya mai alamar tsintsiya, domin ko ita ce ta share talakawan Najeriya da kuma bar su cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. To wannan kenan, mai sauraro, a ci gaba da bibiyar mu ta yadda za mu riƙa zaƙulo muku labarai waɗanda suka shafi al'amuran yau da kullum, waɗanda suka haɗa da siyasa, zamantakewa da kuma al'amuran da suka shafi yau da kullum. Mai sauraro, kamar dai yadda kuke gani, tashar mu mai suna Ƙorama Hausa TV za ta riƙa kawo muku labarai akai-akai, musamman waɗanda suke da wato ainihin matuƙar muhimmanci. Ku bibiye mu, ku danna mana subscribing da alama ta ƙararrawa.